Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A yayin da aka shiga cikin watan Maulidi gadan-gadan, wanda aka fara sha'anunnuka na Maulidi. A wannan lokacin insha Allahu za mu kawo muku yacca a Sheikh Nasir Sheikh Ado Musa ya gabatar da wani karatu mai ratsa zuciya wanda ya yi shi a kan Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan karatu karatu ne wanda gaskiya Sheikh Nasir Ado Musa ya tsaya ya yi zuba ilimi a cikin wannan karatu game da Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ba iya ɗan ɗariƙa ba kawai. Na tabbata in Allah ya yarda ko da ɗan izala ne zai ji wannan karatu, shi ma sai ya jinjina saboda yacca Sheikh Nasir Ado Musa ya zuba gwalagwalan bayanai da hujjoji akan Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk bayanan da Sheikh Ado Musa ya yi, ya yi su ne game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan karatu za mu iya cewa ƙalubale ne ga su Dr. Idris Dutsen Tanshi da su irin su Jalo Jalingo da sauransu, waɗanda suka zafafa da suka game da Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah yanzu ba tare da mun cika ku da surutu ba, insha Allah za mu sada ku da Sheikh Nasir Ado Musa da shi mai gabatarwa a ji cikakken wannan karatu. Allah ya ba mu ikon bin abin, Allah ya ba mu ikon amfani da abubuwan da Sheikh Nasir Ado Musa ya kawo mana game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Na'am.
وبعد، al'umma barkanmu da kasancewa wannan lokaci, wannan rana mai albarka, domin gabatar da karatu mai suna Maulidi da abin da ya kunsa a wannan shafi na Alhaji Afirka,
Na'am.
wanda shafi ne ya da matsaya a Facebook, na da matsaya kuma a YouTube,
Haka nan.
Shafi Thumbnail. Saka wannan gidan rediyo ne kuma gidan talabijin ne, sannan wajen isar da saƙo ne na addinin musulunci da abubuwan da ya shafi rayuwa. Alhaji Afirka, Allah ya saka maka da alkhairi, iyaye Allah ya musu rahma.
Amin. Amin.
A da farko abinda muna watan wato Rabiul Awwal, watan da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu.
Wannan wata Allah subhanahu wataala ya yi masa alkhairi, watan da a cikinsa ne aka samu wannan babban kyauta. Yau muna ranar Alhamis 21 ga watan tara 2023. To za mu ci gaba da abin da muka saba na karatu, wanda yau insha Allahu ‘yan uwa da suke tare da mu a wannan lokaci da mu taurari wannan karatu mai suna wato maulidi da abubuwan da ya kunsa.
Na'am.
Sai haka idan kana yin maulidi baka san menene abin da ke cikin maulidi ba, to ka saka ido yau insha Allahu za ka ji menene maulidi, za ka ji irin abubuwan da ke cikin maulidi, za ka ga amfanin maulidi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Idan kuma mutum yana yin maulidi, amma maulidin da yake yi la'alla akwai kusakurai a cikin maulidin, to yau ma insha Allahu za mu karanta abubuwan da ya kamata dukkanin mai hankali
Na'am.
min yana da tsararraka, yana da abubuwa wanda idan mutum ya shigar a cikinsa zai zamto maulidin kan nan da rashin yinsa ya fi. Akwai abubuwan da kuma idan mutum ya yi shi, to insha Allahu zai zamto ya samu alkhairi har izuwa wajen Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am.
Kamar yadda abu na farko da za mu fara buɗewa da shi shine menene maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma kamar yadda muka ce sunan tafik ɗinmu maulidi da abubuwan da maulidin Annabi ya kunsa.
Na'am.
To wannan yana buƙatar mu san menene abubuwan da Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kunsa.
Mhm.
Amma idan an ce maulidi, malamai da dama sun yi magana, wanda da yawa wanda suke kushe maulidi Rashin sanin menene maulidi yasa kullum ake jayayya akan maulidi.
Haka.
Amma idan an ce maulidi, abin da ake nufi shine izharul farhi was sururi bi wiladati sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Abin da ake nufi da maulidi shine mutum yayi farin ciki da samun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk lokacin da mutum ya zamto ranan haihuwar annabi sallallahu alaihi wa sallam yana jin daɗi cewa wannan ya cewa yau wannan haihuwa da aka yi haihuwa ne da ya samu alkhairi, to wannan yayi maulidi, ko da bai fito yayi ɗinki ba, ko da bai zo yayi rawa ba, ko da a ce bai shiga cikin jama'a ba, amma ya zama wannan ranar.
Na'am.
Wannan shine abin da ake nufi da maulidi. Domin maulidi kalma ne wanda yake ɗauke da ma'ana guda biyu.
Na'am.
Istilahi, wato ma'ana wanda yake asalin ma'ana na yaren Larabci.
Na'am.
Idan an ce al-maulidu, yana nufin cewa akwai zarfu zaman, akwai zarfu makan.
Na'am.
Zarfu zaman yana nufin wajen da aka haifi manzon Allah.
Sallallahu.
Zarfu makan, ai lokacin da aka haifi annabi shine zarfu makan. Waqtu ta kuma zarfu makan shine mahallu wiladatihi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wajen da aka haifi annabi.
Na'am.
Wannan shine maulidi. Amma idan an ce maulidi a ma'anan istilahi na malamai da suke yin maulidi, maulidi yana nufin farin ciki da sa
Na'am.
wannan shine abin da ake nufi da maulidi kai tsaye. Ban dalilin da yasa ake yin maulidi shine ƙaunar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba abin da zaka yi farin ciki da shi sai kana son abin.
Haka nan.
To amma ya bambanta yadda kai ka fahimci maulidi. Wani a fahimtansa da maulidi shine kawai yayi farin ciki da murna da samun annabi.
Na'am.
Wasu a wannan ranar da su sauke alqur'ani, wasu a wannan ranar da su ci abinci, wasu za su saka sutura.
Na'am.
Wannan duk sunan shi ijtihadi. Amma hakikanin abin da ake magana, farin cikin wannan wajibi ne. Shi yasa zaka ji malamai suna ibara a irin wannan zamanin, musamman maulanmu Professor Ibrahim Makari, zaka je na bayani akan maulidi cewa duk wanda bai da wahala ya ce musulmi ba zai ki maulidi ba.
Haka nan.
Abin da yake nufi a wannan kalmar, ya ce ba wanda baya maulidi sai dai wanda ba musulmi ba. Ma'ana babu wanda bai farin ciki da jin annabi nasa ne, ba wanda bai farin ciki da samun manzon Allah sai mutumin da ba musulmi ba. Wannan maganan wadih, a bayyane yake. Duk wanda ka gana bakin ciki ba ne.
Na'am.
Amma abin da ake nufi da maulidi a wannan lokacin, na misali a fito a yi kuma a ci abinci ko a sa sutura ko wani abu makamancin wannan, wannan mahalli ne na ijtihadi.
Na'am.
Domin abin da ya inganta a sunna ya zo a sunna hadisai daban-daban. Misali hadisin Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu, manzon Allah ya tara mutane ya yankan dabba, hadisin da al-Imam al-Baihaqi ya rawaita, al-Imam Suyuti ya istishhadi da shi cewa annabi ya yanka dabba a ranar maulidi, aka ci dabban nan aka koshi ya fata.
Na'am.
Ashe idan mutum ya nemi dabba ya yanka ya ce ya yi farin ciki da haihuwar manzon Allah sallama, wannan ba laifi ba ne. Domin a ka'idan suna sai yanka ranan ya ce yau rana ne na farin ciki da haihuwarsa, kamar ranan sunansa. Sannan manzon Allah sallam, ruwaya na kata da wanda al-Imam Muslim ya rawaita, annabi ya kasance yana azumin ranar Litinin. Aka tambayi annabi sallam, me yasa kake azumi? Yace zaka yawmun wulidtu fihi wa fihi unzila alayya. Manzon Allah ya ce a ranar Litinin ɗin nan ranar maulidi na ne. Duk sati manzon Allah sai yayi azumi domin murna da samunsa. Ashe wannan kaifiya ce. Idan ka ga dama ran maulidi sai ka ɗauki azumi ka yi azumi. In ka yi azumin nan ka yi maulidi, ko ka faɗa ko baka faɗa ba, sai dai in ka ce kai baka yi ba, oho.
Na'am.
Amma manzon Allah sallama ya tabbata na maulidi duk sati, kuma yana yin ta ne ta sigar azumi. Sauran abubuwan da ake karatun alkur'ani da shauran ayyuka na ibada, duk ibadan da ya halatta, taimakon al'umma da shauransu, wannan ijtihadi ne, ya kamata mutum ya yi shi. To amma abin da nake so, wanda na fi so mu damu da shi a karatunmu na yau shine tarihin haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am.
Yaya aka yi haihuwar manzon Allah? Shi a tarihin haihuwar annabi, shin wani abu ne wanda misali a yanzu ake neman a ce kamar ko wani abu ne wanda yake bakon abu, bakon lamari? To bako ba ne, ba bako ba ne lamarin haihuwar manzon Allah. Allah shine farkon wanda ya fara yin biki da haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Ya fara yin nuna murna, ya nuna muhimmancin haihuwar manzon Allah. Idan an ce haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin kamar yadda aka sani karatunmu ba hujjoji ba ne akan maulidi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, menene maulidi ya kunsa? Abubuwan da ke cikin maulidi.
Idan an ce al-maulid, mun faɗa shine wajen da aka haifi manzon Allah ko kuma lokacin haihuwar manzon Allah. An haifi manzon Allah sallama a cikin Shirbu Bani Hashim, wanda shi Bani Hashim ɗin nan yanzu a Makka sun mai da shi library. Idan ka je Ka'aba, to ta bayan ɗakin Ka'aba wajen da akwai duwatsun nan, shi Bani Hashim sun mai da shi maktaba, wajen aje wato makhtutat, tsofin littattafan musulunci, domin ya zamto tarihi ne da yake kiyaye turas na musulunci, na cewa wannan wajen wani gurbi ne mai daraja da Allah ya sa aka yi naƙudar musulunci, aka yi naƙudar imani, aka yi naƙudar duk wani alkhairi, an same shi ne dalilin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To wannan wajen yau su a wajen su, a iya ƙoƙarin su da yin ba, duk da wasu suna ganin kaman cewa wajen haihuwar manzon Allah shi Bani Hashim a ce an mai da shi a library, wannan abin kamar su'ul adabi ne, kamar rashin muhimmanta musulunci ne. To amma idan mutum ya duba ta hanya mai kyau, gwamnatin Saudiya da ta yi wannan labirarin ta yi shi ne domin aje abubuwa wanda suke masu muhimmanci. Matukan dai ba sun je sun tona wannan wajen ba ne da aka haifi manzon Allah sallama suka lalata ko suke wani abu da mummunan manufa, to Allah subhanahu wataala ba domin kiyaye trust din ne, domin dai ya zamto an saka wani alama na girmamawa. To wannan lallai abu ne wanda yake za a iya ɗaukan shi a cewa sun yi ƙoƙari, sai dai ya zama mai kyau ko kuma mara kyau, ko kuma sun dace ko kuma sun yi kuskure. Amma abin da muke fahimta ya zo musulmi cewa da ake tono ake shirin za a yi gini a wannan wajen, akwai motocin da suka kage saboda sun je sun to kamar yadda ɗakin Ka'aba ba abin mamaki ba ne, ƙarƙashin ta arziki ne wanda Allah subhanahu wataala ya aje, wanda manzon Allah a hadisai na tashin kiyama annabi ya ce ɗakin Ka'aba za a zo a rushe ta ba don komai ba sai domin an gano arzikin da ke ƙarƙashin ɗakin Ka'aba. Wanda kuma mun ga yanzu abubuwan da yake faruwa a irin nan ƙasa da ke ƙarƙashin ƙasa, za a zo a kashe mutan gari, a kwashe arzikin, sannan a kore su, wanda wannan muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a nan shi ko ranar haihuwar annabi shine ranar Litinin 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Duk da cewa akwai saɓanin malamai, amma saɓanin su marjuhi. Ma menene saɓanin? Abinda ake nufi dama ba ranan ba ne, annabin ake nufi. Kuma duk da ranar Litinin shine ranar da nassi ya tabbatar da cewa wannan ranar ne aka haifi manzon Allah, kirge kuma ya tabbatar da haka. Amma aka haifi annabi, an haife shi ne a watan Rabiul Awwal, shekara kuma shekaran giwaye. Wasu ce bayan an yi hadisar giwaye da kwana 40, wasu ce da shekara 40, kowa da irin abin da suka kakkawo. To a nan abu mafi inganci ne ranar Litinin, annahu wulida yawmal isnain, an haifi manzon Allah sallama wanda al-Imam Ahmad da al-Imam Muslim da Abu Dawud sun rawaita hadisi daga Abi Qatada, yana faɗin cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su'ila an yawmil ithnain, an tambayi annabi akan azumin da yake ranar Litinin. Fa qala, manzon Allah ya ce zaka yawmun wulidtu fihi. Aw Allah ya ce wannan ranar Litinin din rana ne da aka haife ni a cikinsa, ko kuma rana ne da aka sauka min da Alƙur'ani a cikinsa. Al-Imam Muslim ya kawo wannan hadisi a hadisi na 197. Al-Imam Ahmad ya kawo mujalladi na biyu shafi na 200, a na 200 daidai, sannan kuma ya kawo shafi na mujalladi na farko shafi na 241 a cikin kitabus saumi, babu mutawwi'an. Wannan hadisi idan mutum ya duba, hadisi ne na Maulidin Manzon Allah da yaya ake yi. Wasu kan ce idan maulidi addini ne, yaya manzon Allah yayi? Ma'ana abin tambayan fassararsa, idan farin ciki da annabi addini ne, a gaya maka kaifiyar yanda annabi yayi. To duba da wannan hadisin, sai mu ce maka yanda annabi yayi farin ciki da shi a hadisin al-Imam Muslim shine manzon Allah yayi farin cikin ta maulidin haihuwar annabi duk sati. To ba ma sai 12 ga watan Rabiul Awwal ba, to ka tashi ka yi azumi da niyyan farin ciki da samun manzon Allah. Yau ne ranar da aka haifi annabi, ka yi maulidin annabi kuma ka dace da sunnan manzon Allah. Idan kuma ka ɗauki dabba ka yanka ka sa aka ci, wannan ka yi daidai da ranar da manzon Allah ya tara mutane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai rawaita cewa manzon Allah ranar haihuwarsa Ya sa an yanka dabba kuma aka ci aka koshi. Sannan Annabi sallama an samu a rayuwarsa yayi, wanda insha Allah a hankali za mu zo kai. Sannan Yaqub ibn Sufyan ya rawaita hadisi daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, yana cewa wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawm al-ithnain, an haifi annabi ranar Litinin, wastunbi'a yawm al-ithnain, an bashi annabta ranar Litinin, wa tuwfiya yawm al-ithnain, manzon Allah ya rasu ranar Litinin, wa rafa'a al-hajar al-aswad. Lokacin da Larabawa annabi sallallahu alaihi wasallam suka shiga za su yaƙi akan alhajar al-aswad, lokacin da za su sabunta ginin ɗakin Kaba, sun zauna suna jayayya, sai suka ce to ƙarshe fito ta wannan kofan shine zai mana hukunci. Da aka juya kawai sai ga manzon Allah shi ya fito, kowa ɗaya kai yana radina bil amin, mun yadda da shi amin. Zo ya cire rigansa, ma'ana mayafin da ke jikinsa, annabi sai ya shimfiɗa musu, sai yake cewa kowa ya ɗauki, annabi ya ɗauki dutsen da hannunsa mai albarka ya saka akan mayafin, annabi ya ce kowa ya riko da bakin wannan mayafin, kowane kabila ta kawo wakilin da zai riko, aka ɗauka aka kai, annabi ya ɗauka ya manna a jikin ɗakin Kaba wanda yake har zuwa yanzu. Wannan yana cewa shi ma an yi ne ranar Litinin. Duk Allah yana khassasa annabi da ranar Litinin ba a banza ba ne, akwai abin da Allah yake so ya tabbatar, wanda sai gashi ita ce ranar dukkanin buɗewan alkhairi, ko a gwamnatance ko a wani abu ne, yasa aka yi shi a cikin Rabiul Anwar. To anan ruwayan Ibn Asakir ya ƙara cewa wa unzila suratul ma'idati yawmal ranar Litinin, an saukar da ayan al-yawma akmaltu alaikum dinakum wa raditu alaikum islam dina, shi ma ranar Litinin. Wa kanat waq'at badrin yawm al-ithnain, yace ranan da aka yi yaƙin Badar, Allah ya yi buɗi wa manzon Allah aka samu nasara, shi ma rana ne na Litinin alaihi wa alihi wa sallam. Ibn Asakir yana cewa al-mahfuz anna waq'at badrin wa nuzuli al-yawma akmaltu lakum dinakum yawm al-jum'a. Yace mafi ingancin magana, yaƙin Badar da al-yawma akmaltu alaikum dinakum, wannan ya zamo al-yawma akmaltu lakum dinakum ya an yi ne ranan Juma'a, ba ranar Litinin ba. Allahu ta'ala alam. Ibn Zubair ya rawaita hadisi daga Bakkar ibn Isma'il daga Ma'ruf ibn Hazzabuz, Allah kara musu yadda, yana cewa wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an haifi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yawmal ithnain, ranar Litinin, hina tala al-fajr, lokacin da alfijir yake to. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an haife shi ranar Litinin da asubahi, kamar yadda wannan ruwayan kuma yake tabbatarwa. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin da alfijir, ma'ana da sanyin safiya, sallallahu alaihi wasallam. Wa qala al-hafiz Abu al-Fadl, al-hafiz Abu al-Fadl shi kuma yana cewa, al-Iraqi kenan, a cikin al-Mawrid yace as-sawabu annahu sallallahu alaihi wasallam, mafi ingancin magana manzon Allah an haife shi ne fin nahari, da rana. Wa huwa alladhi dakarahu ahlu siyar, mafi yawancin malaman tarihi sun tafi akan cewa haihuwar annabi ba da asubahi bane, an haife shi ne da rana. Wa hadithu Abi Qatada musarrahun bidhalik, hadisin Abu Qatada yana tabbatar da cewa an haifi annabi cewa da rana ne. Wani da hadisin Abu Qatada da annabi yake cewa an haife ni a ranar Litinin, to wannan rana ai rana ne, ba sai bai ce sabihal ithnain ba. To Allahu a'lam. A marwaitan hadisi an rawaci ruwayan kuma daga Abi Sa'id al-Khudri, daga Sa'id ibn al-Musayyib, afwan, ba Abi Sa'id al-Khudri ba, wanda an rawaita daga Sa'id ibn al-Musayyib, wanda an rawaita, Allah kara masa dana cewa wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda ibharin nahari, yace an haifi manzo Allah lokacin rana na ketowa, kamar irin ƙarfe 11 nan rana ya fara ƙarfi, a lokacin aka haifi annabi. Wanda Ibn Dihiyat al-Kalbi shi ma ya zo ya tabbatar da wannan, al-Imam Zarkashi shi ma akan irin wannan suka tafi da makamantansu, wanda hatta ya kai ga yana faɗi a cikin sharhin al-Burda: ya sa'atan fataha al-huda arfadaha ludfan wa qad manaha al-jaza is'aduha lahat bi shahr rabi'in adh-dhaki alladhi faqa ash-shuhura jalalatan isadaha حيث النبوة أشركت بمآثر كالشهب لا يحصي الوراء تعدادها حيث الأمانة والرسالة قد بدت يعلي لمكة غورها ونجادها. Wato abin da ke magana anan, yana waƙi yinin da aka haifi annabi. Abin da yake so nuna maka shine Shi da wannan malami ya tafi akan cewa haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ra'ana ne. Yace ya ke lokacin da shiriya ya zo shine lokacin da aka haifi annabi. Kada fatahal huda arfadaha, duk alkhairi na shari'a aka buɗe shi a wannan lokacin, lutufan saboda tausayi.
Na'am.
Wanda arziki da Allah subhanahu wataala ya saukar ya baibaye halitta da baiwa. La hatbi shahar rabi'in zaki, wannan shari'a ya bayyana ne a shahar rabi', shine watan Rabiul Awwal wanda ke tsarkakakke. Faqa shuhura jalalatan isadaha, dukkanin watannin duniya ba su kai albarkacin watan Rabiul Awwal ba, domin a wannan watan aka samu annabi.
Na'am.
Haithun nubuwatu ashraqat bi ma'athirin, a wannan watan ne Allah ya turo annabta aka buɗe ta da dukkanin alkhairi. Ka shuhubi, ka ce taurari wanda la yuhsil wara, halitta la yuhsil wara, halitta ba isa su kiyaye ta'adadaha yawan wannan taurari na alkhairi na shirya ba. Haisul amanatu, a watan haihuwar manzon Allah ne aka samu amana. War risalatu, a watan haihuwar manzon Allah ne aka samu saƙo daga Allah wanda kad badat ta bayyana garin Makka da Madina da dukkanin duniya gabaki ɗaya. Shi yasa Ibnu Dihyatul Kalbi sai yake cewa a nan idan mutum ya ce yaya za ka yi da cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da daddare, da wanda suka ce an haifi annabi kai da safe, da wanda suka ce an haife shi da rana, wanne ne magana mafi inganci? To shi da ke ya ɗauki magana na cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da safe ne, sai yake cewa ai da rana ne.
Na'am.
Sai ya ce iskali zai zo a kwakwalwar mutum. Ruwayoyi sun tabbata cewa a haihuwar annabi dukkanin taurarin duniya sun sauko zago-zago ƙasa da kan mutum.
Na'am.
Hatta aka samu mahaifin Abdurrahman ibn Auf Ash-Shaffa tana cewa da za ta shiga cikin gidan haihuwar manzon Allah sai da ta tsuguna tana tsoron tauraro ya faɗo mata a kai, saboda da suka sassauko Allah ya sauko da wannan alkhairin. To shine Ibn Dihya a nan yake so ya ba da bayani yanda mutum kar ya samu iskali.
Na'am.
Sai ya ce to ai ko da da rana ne Allah yana da ikon ya fito da taurarin sannan su sauko duniyan kuma a gansu da haske.
Na'am.
Ba lallai sai da safiya ba ne kar mutum ya ce to ai inda rana ne to yayi wannan mu'jizar. Ya ce to ai tunda dama dan mu'jiza ne to ko da ba su Allah zai sauko da su. Balle kuma taurarin manya ne sun fi girman duniya wasunsu, amma duka haka Allah ya saukar da su a shakali don a kalle su su kawatar da duniya. Wannan duka girmamawa ne ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu.
To a nan idan mun tafi, dukkanin malamai sun tafi cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan rana, ranar Litinin. Amma sun yi sabanin wani lokaci ne aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wasu suka ce an haifi annabi ne da safiya, wasu suka ce an haifi manzon Allah ne da rana. Lokacin rana ya fara fitowa, a lokacin ne aka samu haihuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Al-Imam Az-Zarkashi ya kawo magana wanda shi ma yake kara tabbatar da wannan magana da muke faɗi.
Na'am.
Ɗaya daga cikin malamai yana yabon wannan lokaci, ya sa'atan nilna sa'adata wal hana fiha bi khairil alamin Muhammadi tamma lana afrahuha bi zuhurihi wa takammalat fi shahri maulidi ahmadi.
Sallallahu.
Yace yake wannan lokaci mai arziki wanda a cikin wannan lokacin ne muka samu arziki da farin ciki, saboda an haifa mana annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Dukkanin farin cikin halitta ta bayyana ne da haihuwar manzon Allah sallama, kuma ta cika a wannan wata da aka samu haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To idan muka tafi mun samu ranar da aka haifi annabi da lokacin da aka haife shi, wani wata ne actual wanda aka haifi manzon Allah? Shin a wani wata ne aka haifi manzon Allah?
Na'am.
To wannan watar babu jayayya shine watan Rabiul Awwal. Rabiul Awwal a wannan watan ne aka haifi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Al-Imam Ibn Kathir, Ibn Kathir ɗaya daga cikin malamai wanda ana ganin su malaman tarihi ne, a cikin asira nasa na Ibn Kathir mujallad na farko shafi na 199, a cikin sira da ya yi na annabi sallallahu alaihi wa sallam, Ibn Kathir ya yi wannan jawabin bayan ya kawo saɓanin malamai, sai yake cewa summa innal jamhur, mafi yawan malaman musulunci sun tafi ala anna zalika kana fi shahr Rabiul Awwal. Haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas ya tafi ne, ya tabbata ne a watan Rabiul Awwal. Wannan haihuwa da aka yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi ne a watan Rabiul Awwal. Allah ya ba mu albarkacin sa, ya ba mu kuma wato daman samu tashi cikin wannan musulunci na manzon Allah da kuma cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam As-Suhaili, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ne wanda an san al-Imam As-Suhaili a ilimi, wa ma adraka man huwa al-Imam As-Suhaili, yana faɗin cewa lallai wa nakala ba'dhum fi al-ijma', malaman musulunci har sun yi ijma'i cewa lallai haihuwar Annabi a watan Rabiul Awwal ne. Kamar yadda ya tabbata ba kokonto ranar Litinin ne, to haka ya tabbata cewa babu kokonto ranar da aka haifi annabin a watan Rabiul Awwal ne, kamar yadda ijma'i na malamai ya tafi akan wannan.
Na'am.
A ɗaya daga cikin malamai, al-Imam Suhaili, yana faɗin cewa yaqulu lana lisanul hali minhu wa qawlul haqqi ya'dhibu lis-sami'i fawajhi wa zamanu wa shahru wadi'i rabi'un fi rabi'in fi rabi'i. Yana cewa harshe na zamani yana gaya mana cewa, wanda magana ne mai daɗi, fawajhi wa zamanu wa shahar wadi'i rabi'un fi rabi'in fi rabi'i, wato a lokacin haihuwar manzon Allah yana bayanin kansa da kansa a lisanul hal ga abin da yake faɗi. To manyan malamai sun yi bayani haihuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, an haifi Annabi ne a watan Rabiul Awwal.
Na'am.
Akwai hikima na Ubangiji da yasa aka samar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wata na Rabiul Awwal, wanda wasu malamai suna cewa Rabiul Anwar. Idan an ce Rabiul Awwal, ana nufin wata bazara. Abin da yake nufi, yana nufin wato buɗi na Allah subhanahu wa ta'ala da yi wa halitta gabaki ɗaya a wannan lokacin. Shine abin da ake nufi da Rabi'ul Awwal, bazara na farko, ko a ce kaka, lokacin dai samun girbi, lokacin fitowar dukkanin alkhairi, lokacin duk wani alkhairi a wannan lokacin ake mamakonsa. Arrabe shine lokacin kaka, lokacin bazara, lokacin buɗi, ko ma menene dai Rabi'u shine yake nufi. Shine malamai suka ce wa huwa a'dalul fusuli, yafi kowane lokaci. Akwai bazara, akwai kaka, akwai menene, to dai masana noma su suka san irin wannan lokutan. To shi dai Rabi'u shine yafi kowanne a kowane lokaci. Daransa da ranansa da aka same shi a cikin babu sanyi mai tsanani, babu zafi mai tsanani. A wannan lokacin aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To akwai bayani mai yawa, wannan duka Allah ya yi ne domin albarka da kuma tsirran alkhairi da kuma karuwan komai, silarsa shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Ishaq yana gaya mana cewa haihuwar annabin nan an haife shi ne li isnata asharata khalat minhu, ayan haifi manzon Allah ne 12 ga watan Rabiul Awwal. Idan mutum ya duba Siratu Ibn Hisham, idan ka ɗauki mujalladi na farko shafi na 158, zai tabbatar maka da cewa ranar haihuwar manzon Allah 12 ga watan Rabiul Awwal. Wannan maganar shine magana wanda yake mafi inganci, kamar yadda Ibn Abi Shayba ya tabbatar a cikin musannaf nasa. Sannan kuma an rawaiti ruwaya daga Jabir ibn Abdullah, an rawaita daga Abdullah ibn Abbas, duk sun tabbatar da cewa an haifi manzon Allah 12 ga watan Rabiul Awwal. Abun mamaki, akwai wani malami da yake cewa duk wanda ya ce an haifi manzon Allah 12 ga watan Rabiul Awwal kafiri ne. Na ga wannan bidiyon yana yawo ana yadawa. Wannan malami kuskure yayi, kuskure yayi. Abin da ya kamata a nema masa gafara ne a wajen Allah, ba ana yadawa ba. Gashi ya tabbata daga wajen sahabban Annabi, Jabir ibn Abdullah ya tabbatar cewa haihuwar manzon Allah an haife shi ranar Litinin 12 kuma ga watan Rabiul Awwal. Sannan ga Abdullahi ibn Abbas an samu ruwaya daga gare shi ya tabbatar an haifi manzon Allah 12 ga watan Rabiul Awwal. Sannan malaman da suka tabbatar asira, akwai Ibn Hisham ya tabbatar a cikin littafin sira nasa, ya kawo cewa haihuwar manzon Allah an haifi Annabi ne 12 ga watan Rabiul Awwal. Ga nan cikin Al-Musannaf shi ma an tabbatar maka da cewa 12 ga watan Rabiul Awwal ne aka tabbatar. Abdurrazzaq San'ani ya tabbatar da wannan magana. Idan muka ɗauki maganganu ne na malamai sun tabbatar da wannan cewa an haifi Annabi sallama 12 ga watan Rabiul Awwal, dan kawai kana son ka ruɗa mutane a daina farin ciki da ranar haihuwar Annabi, sai ka ce to ai wasu ma sun ce kaza, wasu sun ce 8, wasu sun ce 2, wasu sun ce kaza, wasu sun ce 19. To wanne ne a ciki? To mu kowanne muna farin ciki. Muna farin ciki a ranar farkon haihuwar Annabi, muna farin ciki a rana na biyu na ran haihuwar Annabi, muna farin ciki a rana na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, na takwas, har na 30 ɗin, kai har shekaran ta kewayo, shekarun su yi ta kewayewa har tashin kiyama. Inda za a haife mu, in da mu buɗe ido mu yi farin ciki, Za mu yi farin ciki da ran haihuwar manzon Allah. Kar ka damu in ka ce 19 ne, za mu yi murna ranar 19.
Na'am.
In ka ce 12 ne, za mu yi murna ranar 12. In ka ce 21 ne, za mu yi murna ranar 21. Kowane rana in ka ga dama ka gaya mana ranar ne auren manzon Allah, muna farin ciki. Muna happy birthday ya Rasulullah, muna murna da samun manzon Allah. Mu dai abin da muke so, in ka ga dama ka ce ranan 100 ne, ka kirkiri wani rana kawai a rayuwanka ka ce wannan ranar ne ran haihuwar manzon Allah, kuma kai murna, mu da mu zo za mu ji daɗi kuma, domin mu muna son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da muke so kawai kai farin ciki da annabinmu, kar ka damu da wani rana ne.
Sallallahu.
Ba mas'ala bace na wani kafiri ne dan kawai an ce an haifi annabi 12 ga watan Rabiul Awwal. Mas'ala ne na tana nan a littattafai, shi aka fi tabbatarwa.
Na'am.
Amma idan ka ce an haife shi biyu ne, ka ɗauki wani ruwaya wanda yake mara ƙarfi, misali gashi nan idan mutum ya koma a cikin littafin Algurar, suna cewa a Algurar su ba sun tabbatar da cewa 12 ga watan Rabiul Awwal ne, amma sai suka ce waqila li lailatayn khalata minhu, wasu ma sun ce 2 ga watan Rabiul Awwal aka haifi manzon Allah. To ko biyun ne a yi farin ciki, mu mun ji daɗi, mu ba ruwan mu. Wasu ka ce 8 ga wata aka haifi annabi, to ko 100 ga wata ne a yi farin ciki, ba ruwan mu.
Na'am.
A Abu Umar ya rawaito daga wasunsa, yana cewa su sun fi tafiya akan cewa 8 ga wata ne. Su irin Ibn Dihiya sun kawo masu maulidin, su Alhafiz Ibn Dihiya sun ce 8. To shikenan, ko nawa ne ma ka yi, mu mun yi ji daɗi. Amma abinda Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu anhu ya tabbatar mana, halan bi lailis na ashar fihi wa yawmihi al-aghar wa dibi zalika sahar, wannan mudin da ran Litinin ne 12 ga watan Rabiul Awwal, mu dai in Allah da wannan ranar za mu yi murna.
Na'am.
Da mu ma'ana saka shi rana ne na muzahara. Amma ka sani, kar ka ce sai ranar muke farin ciki. Na je mun buɗe maulidi a garin Kano tun ran 1 ga wata, kuma tun kafin 1 ga watan maulidi muke maulidi. Mu kullum karatun mu ko tafsiri ne, mu a cikin muna maulidi. Abinda mu muke nufi da maulidi kai farin ciki da manzon Allah, mu faɗi darajar manzon Allah, mu faɗi hakurin annabi, mu faɗi mutuncin ma'aiki, mu faɗi duk wani abu na manzon Allah wanda zai nuna girmamawa ne ga annabi, shine burin mu. To mai su haɗa kan wannan, Allah taimake mu.
Na'am.
To malamai da yawa sun kawo, kamar irin su al-Imam Dimyati ya tafi, shi ya kawo daga Ja'far al-Baqir, ya inganta masa kawai shi rana ne na 10 aka haifi manzon Allah. Sannan an samu wanda suka ce ranar 7 ga wata aka haifi annabi, wasu suka ce 17 ga wata, wasu suka ce 18 ga wata, wasu suka ce farkon ranan. To duka abin da yake tabbatar maka wannan, da a ce mutum na da wayo, wannan ba wani abu ne in kaga jita-jita yawa akan abu, tabbacin gaskiyansa ne. Kawai abin da dai yake so maka wannan duk ruwayoyin, wasu su ce 1 ga wata, wasu ce 2 ga wata, wasu ce 3 ga wata, in da su ta jera su faɗa har 30 ga wata, kawai me yake tabbatar maka dai an yi maulidin, an haifi annabi ɗin, shikenan. To wannan yana haihuwar annabi ɗin. Kai wasu ma an kiɗime an ruɗe, kowa ma kawai kullum haihuwar annabi ne ranan ne. To alhamdulillah, in ka so ka ce 1 ga wata, ka so ka ce 2 ga wata, in ka so ka ce 3 ga wata, amma mafi inganci 12 ga watan Rabiul Awwal.
Na'am.
Kuma wannan ranan ne ijma'in malamai ya kusa ya zamo akai a wannan ƙasar, a wannan duniya. Yanzu musulmai sun yi ijma'i a wannan shekara, sun yi ijma'i a shekaran baya, hatta wanda ba su son maulidin sai 12 ga watan Rabiul Awwal ya doso suke kiyayya da abu.
Na'am.
A shekara ya nuna maka su ma wanda suke kin maulidin sun dawo sun tafi akan cewa 12 ga watan Rabiul Awwal ne. Saka to mu muna farin ciki da koma yaushe ne aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallama. To a nan yan uwa kar mu tsawaita a nan. Abin da yasa dan yi wannan nasiha, na ga bidiyo ne da ake ta turowa, idan maulidi ya zo sai a ta yadawa ana cewa duk wanda ya ce an haifi annabi 12 ga watan Rabiul Awwal kafiri ne. A'udhu billahi, mu ji tsoron Allah, mu kuskura mu daina kuskure ne wannan.
A'udhu.
Malamin da ya faɗa a nema masa yafiyan Allah.
Na'am.
To a nan mun ji labarin ran haihuwar annabi, mun ji labarin a watan haihuwar manzon Allah, mun ji labarin a shekarar haihuwar annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
To abin da ya rage mana nan, za mu ji wani irin shekara ne. Shekaran da aka haifi annabi shine amal fil, shekaran giwaye, wanda Ibn Ishaq ya tabbatar da wannan, Ibn Kathir shi ma ya tabbatar da wannan, sannan dukkanin malamai masana tarihi sun tabbatar da cewa an haifi manzon Allah amal fili, shekaran giwaye, wanda akwai ruwaya daga Ibrahim ibn al-Munzir al-Khuzami, shehin al-Imam al-Bukhari, yana cewa wa huwa alladhi la yashukku fihi ahadun min al-ulama.
Na'am.
Idan dai mutum malami ne ko kaɗan, ba a samu malami ɗaya da ya taɓa kokonto a musulunci cewa an haifi manzon Allah a shekaran giwaye ba.
Wa balaga Khalifatu ibn Khayyat, Khalifatu ibn Khayyat da Ibn al-Jazzar da Ibn Dihya da Ibn al-Jawzi wa Ibn al-Qayyim, duka suka tafi suka ce ijma'i malaman musulunci suka yi akan cewa an haifi manzon Allah ne a shekaran giwaye. Al-Imam al-Baihaqi da al-Imam Hakim sun rawaito hadisi a cikin al-Mustadrak na al-Imam Hakim. An rawaito hadisi, Imam Baihaqi ya kawo a cikin littafinsa, shi kuma al-Imam Hakim, al-Imam al-Baihaqi ya Imam Hakim ya kawo a cikin al-Mustadrak nasa.
Na'am.
Sun tabbatar da wannan riwaya ne sahihi. Al-Imam Az-Zahabi shi ma da ya zo ya ce wannan riwaya da zan karanto sahihi ne, wanda sun ka a cikin muktasar, shi ma ka a cikin muktasar nasa al-Imam Az-Zahabi, sannan kuma ya inganta shi a cikin Tarihul Kabir. Sannan daga Yahya ibn Ma'in, daga Hajjaj ibn Muhammad, daga Yunus ibn Abi Ishaq, daga babansa, daga Sa'id ibn Jubair, daga Ibn Abbas, Allah ya kara musu yarda, yana cewa wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shekaran da aka haifi manzon Allah sallama, yawmal fil, nan yawmal fili ranan giwaye, ba ranan da hadisa ta faru ba ne, amma dai ana ce ranan giwaye ne sai da shekaran giwaye aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Al-Hafiz ya faɗa cikin sharhi durar yana cewa wal mahfuz lafzul am wa qila yutlaqu al-yawm wa yurad bihi mutlaq al waqt. Yace abin da ake nufi maganan yawmal fili ba ana nufin shekaran, ba ana nufin ranan da aka yi hadisar giwaye ba ne, a'a, ana faɗa in an ce yawma kaza, ya ce to ana nufin lokacin kaza, ba wai ana nufin rana ba ne, ana nufin lokaci.
Na'am.
Kama yuqalu yawmal fathi ko yawma badrin, fa in kana al-muradu haqiqatan al-yawm fa yakunu akhas min al-awwal. Yace haka ana faɗa yawmal fathi, yawmal badri. Wannan yasa al-Hafiz Imam Ibn Hibban a cikin tarihinsa shi ma yana faɗin cewa wuli da amal fili, an haifi manzo Allah shekaran giwaye ne. A karatunmu ne yau, kamar yadda yan uwa suke bibiya, karatu ne muke yin ta haƙiƙi na tarihin haihuwar manzon Allah.
Na'am.
Muna bi mu tabbatar da abin da ya tabbata na haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, domin na fahimci yana cikin abu mafi muhimmanci.
Mhm.
Alhamdulillah mun yi nasara, duk musulmi yanzu suna farin ciki da samun manzon Allah, kuma har yau ban ga wanda ya rubuta cewa yana bakin ciki ba. Duk wanda muka ga ya rubuta yana bakin ciki, to alhamdulillah wannan mun san ba musulmi ba ne.
Na'am. Haka.
Amma farin ciki ɗin nan mun yi nasara, kowa yanzu na yi. Tun wasu suna bakin ciki har sun koma yi. Akwai wani kisan da zan bayar kafin mu wuce, kar ya zama na sauka karatu.
Na'am.
Wani bawan Allah shi bai san Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
Na'am.
baya san maulidin annabi. To sai ranar maulidi aka zo, ‘ya'yan makwabtansa sun fito sun yi wanka sun yi ado, sun yi wanka sun yi ado, sai kamshi suke, ga turare, suna cin nishaɗi, suna murna. Ɗansa kuma tunda abokansa ne sai ya je wajensu. Ran maulidi an dafa abinci mai kyau, aka je aka ci abinci a gidan abokansa.
Na'am.
Can yara da suka ji waye suka ce mu ma mu je gidanku a ci abinci. Ashe sun bi shi gida, suka je suna so su ci abinci. Aka je aka zauna, aka zauna shiru shiru. Suka ce wani mai dai hana kai ma ka mana abincin gidanku yau ranar maulidi, mu ka je mun ci abinci a gidanmu, kai ma mu ci.
Na'am.
Ya ce kai ku shiru, babana baya son annabi, ai bayi farin ciki. Ashe uban na ji yana ɗaki. Ya ce a'a a'a, ya fito da gudu ya ce kai wa ya gaya maka bani son annabi? Wa ya gaya maka bani son manzo Allah? Ya ce ku je an jima ku zo, ba sauke ba ne. Dalilin wannan shi tun daga nan sai ya ji kamar an mai wahayi daga bakin ɗansa.
Na'am.
Domin yaro ne mai ƙananan shekaru, amma Allah ya turo masa da saƙo. Ashe rashin farin ciki da samun manzon Allah alamu ne na ƙiyayyen annabi.
Na'am.
Na taɓa buga misali a wani gari da mun je za mu gabatar da maulidi, sai aka samu ɗan wani hayaniya. Wasu sun zo sun samu suka ce wa sarkin ai wannan abun bai kamata ba, kar ai kaza kaza. To a lokacin, to alhamdulillah, ni mahaifinmu ya tura, saboda daga cikin garuruwa ne wanda kusan garin almajiransa ne.
Na'am.
Da na tashi na je ni, sai a taron aka ce mun zo, to sai ya ce a to ai tunda har da yaddan malamai, ya ce a zo a yi taro. Muka zo aka zo za a yi taro, sarki na wajen. Sai na ce ranka daɗe, na ji labarin abin da ya faru na tangarɗan da aka samu wanda har an kawo magana wajen ka kafin mu zo. Ya ce haka ne. Na ce ina so in buga misali da sarki, amma kada ya zama ran shi ya ɓaci.
Na'am.
Na ce kai ne yau a unguwan nan, a garin nan aka samu wani wanda matashi ne mai mutunci, haka kawai ya tara al'umma a unguwansa, a kofan gidansa. Ya ce wannan ranan ba wani abu ba ne zai yi, So yake ya ba da tarihin alkhairinka a garin nan. Dalilinka an samu zaman lafiya, dalilinka an yi kaza, dalilinka kaza, dalilinka kaza, ga irin yadda ka zama kai ɗa na gari ne, duk wanda yake so ya zama nagari yayi koyi da kai, ya dinga faɗin alkhairinka.
Na'am. Na'am.
Na ce ranka daɗe, a wannan lokacin yana irin wannan abun.
To kuna tare da mu ne nan. Bismillah.
Nake ba shi misali,
Mhm.
na ce a lokacin da wannan yake yin wannan abun, sai kawai sai wani ya zo da gudu a cikin 'yan garin nan, sai ya ce wallahi bai yadda ba, bai yadda ba, ransa ya ɓaci, baƙin cikinsa ya za a yi a taru ana faɗin darajanka, ana faɗin alkhairinka, ana faɗin mutuncinka.
Na'am.
Kuma sannan sai ya rantse ya ce duk garin ya fi kowa son ka, amma baƙin cikinsa kawai kar a taru a faɗi mutuncinka, in dai da a faɗi alkhairinka shirinsa ya ɓaci. Amma kuma ya rantse a garin ya ce ya fi kowa son ka, ya ce a kai wannan ya fi kowa ƙina.
Na'am.
Na ce to ranka ya daɗe, wannan lamarin haka yake, ɗaya ne ga wanda ya zo zai faɗi darajar manzon Allah. Wasu kuma suka nace suka ce sam su ba su yadda ba a faɗi mutuncin annabi, sam ba su yadda ba. Hankalin mutane sai ya kama a wannan misalin. Dama ma Laraba suna ce bil misal yattadihul maqal, a misali bayani yakan ƙara bayyana.
Na'am.
To wannan dalili yake nuna muku cewa duk musulmi a yau suna farin ciki. Ni dai har yanzu duk musulmai na san suna farin ciki, amma wanda ba yi daga bakinsa zan ji.
Haka. Haka.
Ni kowa na gansa in dai musulmi ne ina kyauta mai zaton yana farin ciki da samun manzon Allah. Amma daga ran da kai da kanka kace min kana bakin ciki da samun annabi, to za mu karanta ruwayanka a yau insha Allah.
Na'am.
Allah ya taimake mu. Kullum muna cikin farin ciki da samun annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Amin.
To a nan abin da ya tabbata kenan, al-Imam al-Baihaqi ya tabbatar mana cewa ruwaya ya tabbata daga Abdullah bin Abbas an haifi annabi ne shekaran giwaye.
Na'am.
Ibn Ishaq ya rawaci ruwaya daga Abu Nu'aym da al-Imam al-Baihaqi daga Mutallab dan Abdullahi ibn Qais ibn Makhrama daga babansa, shi kuma daga kakansa, yana ce wulidtu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amal fili kinalidaini. Wato ba kakansa yana cewa shi da manzan Allah, ya ce shi da annabi an haife su a shekara ɗaya.
Na'am.
Shekara ɗayan nan shi ne shekaran nan na giwaye. Ya ce mu mun zamo kusan sa'anni ne, in ji sa.
Mhm.
Wani abin da ba mutane ba su sani ba na kimar manzan Allah da darajar annabi. A shekaran ran da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ranan kaf maza aka haifa.
Sallallahu.
Malamai ma sun ce a wannan ranan annabi shi kadai aka haifa a wannan ranan.
Na'am.
Amma shekaran da aka haifa annabi duk shekaran maza aka dinga haifa.
Mhm.
Domin sayyidul rijali ya zo, sayyidul kamali ya zo, kowa an haifi namiji ne a wannan ranan. Wannan shekaran amal fili dukkan maza aka haifa.
Na'am.
Sun ce da za ka bibi tarihi kuma da aka tabbatar da wannan. Zai wahala ga tarihin wata mace da aka haife ta a shekaran haihuwar manzon Allah, domin sayyidul rijali annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya soko duniya. Allah kara annabi daraja.
Amin.
Wannan ya tabbatar al-Imam Abu Nu'aym al-Asbahani ya ka cikin Dalailun Nubuwa, sannan kuma Nana a cikin Siratu Ibn Hisham shi ma wannan kissa na wato Sa'id ibn Makhrama, Qais ibn Makhrama, Allah ya kara musu yarda daga babansa da kakansa.
Amin.
Usman Ibn Affan ya tambayi Qubas ibn Ashyam al-Kinani al-Laifi.
Na'am.
Akwai ɗaya daga cikin sahabbai wanda ake ce mishi Qubas ibn Ashyam al-Kinani al-Laifi. To shi kuma dattijo ne, shi ma shekaransa yana irin shekarun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Sayyidina Usman Ibn Affan yake tambayansa, ya ce masa ya Qubasu, ya kai Qubasu, anta akbaru am Rasulullah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan akwai girmamawa, bari ku ji tambayan da masa. Kai Qubas, shin kai ne babba ko Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam? Wa qala Qubasu ibn Ashyam al-Kinani al-Laifi sai yake cewa Rasulullahi akbaru minni wa ana asannu minhu. Yace sai na Usmanu ba a cewa wani babba ne akan manzon Allah. A'a, annabi ne babba, annabi shine babba, amma na fi shi shekaru.
Na'am.
Ka duba wani irin girmamawa da yawa manzon Allah.
Haka.
Annabi shine babba, amma ni kuma na fi shi shekaru. Wannan tambayan ka tambaye ni, ni ne na fi annabi shekaru ko shi fi ni shekaru, dan baka amsa. Amma anta akbaru am rasulullah? Rasulullahi akbaru minni wa ana asannu minhu.
Na'am.
Da kace min waye babba, ya ce annabi ne babba.
Amma kuma shekaru na fi manzan Allah shekaru, in ji shi Qubasu Ibnu Ashyam Allaisi Alkinani.
Na'am.
Yace wulida Rasulullahi, an haifi manzan Allah amal fili, shekaran giwaye. Wa waqafat bi ummi ala hadqil fili, mahaifiyata ta ɗauke ni, ta goye ni, ta zo da ni akan manya-manyan kashin giwaye ɗin nan. Akhdara, yayi karra, sun zama kwarran kashi a wannan lokacin.
Na'am.
Yana bayanin irin yadda aka zo da shi a wannan lokacin. Yana faɗin cewa mahilan ya zama kwarra, ya diddige, ko kuma ga yanda dai ya zamto a wannan lokacin. Shi Qubasu Ibnu Ashyam yake ba da wannan bayanin cewa ga shekaran giwaye aka haife shi, kuma manzan Allah an haife shi ma wannan shekaran ne, amma ya fi manzan Allah shekaru, in ji shi Qubasu Ibnu Ashyam, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Kamar yadda Sayyidina Usman ibn Affan ya tambaye shi wannan ma, wa na Abi Nu'aymin al-Asbahani ya tabbatar da wannan magana. Wannan maganganun muna kawo littattafai ne wanda an rubuta sama da shekaru dubanni, dubu kai, sama da shekara 1000, ruwayoyi kuma zuwa ga annabi, wasu ruwayoyi zuwa ga sahabban manzon Allah, domin mu turato tarihi ingantacce daga gare su.
Na'am.
To idan muka tafi maganan yaushe ne aka yi ashabul fil, wanda Allah ya ba mu labari a Qur'ani, shi ma na tabbatar mana cewa haihuwar manzon Allah nan dai a wannan shekaran amal fil din ne. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil?
Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. A taƙaice abin da ya faru akan wannan tarihin ashabul fil, wani sarki ne a wannan lokacin wanda ana ce mishi Abraha al-Ashram. Ya tashi a garinsa sai ga ana nika gari a wuce a je garin ɗakin Ka'aba. To shi kuma Abrahatul Ashram a ina kyautata ɗan ƙasan Yaman ne. To sai ya tashi sai ce me yake kai Larabawa zuwa wannan ɗakin? Aka ce ai suna zuwa su yi bautan Allah ne. Sai ce to idan dai wannan ɗakin dan waya an gina shi da kyau ne kawai suke zuwa, dan gina ɗakin da ya fi ɗakin Ka'aba.
Na'am.
Abrahatul Ashram ya fara gini. Da ya fara gini sai gina ɗaki, sai ya lazumta wa Larabawan da suke wajensa, sai ce dole sai dai su zo wannan ɗakin su bauta masa a matsayin ɗakin Ka'aba. To ɗaya daga cikin Larabawa sai ya ji zafin abin da aka yi. Ga ɗakin Ka'aba ɗakin Allah ne ana bauta mata. Wani mutumi zindiki ya je gina wani ɗaki ya ce wai wannan ɗakin a bar bautan Allah, ai afwan, a lokacin na ce ana bauta mata. Eh to koma dai ne su dai ana bautan Allah a ɗakin Ka'aba. Wani ya je ya ce ya gina ɗaki a bauta masa a wannan ɗakin. To wannan balaraben ƙauye ne, sai ya fusata, sai ya je cikin ɗakin Abrahatul Ashram da ya gina, ya shiga sai ya yi kashi a ɗakin. Bayan ya yi kashi ya eba ya dinga mannawa a jikin bango, ya shafa wa ginin gaba ɗaya. Ko ta ina ya dinga bi yana shafa kashi. To wannan abin Abrahatul Ashraf sai ya zo sai ya gani, labari ya kai masa ga abin da Larabawa suka yi. To wannan abin sai ya fusata shi, sai ya ce to zan je ni zan rushe ɗakin Ka'aba wanda su suke bautan, idan kuma sun ƙi zan ɗauki mataki mai muni a kansu. To shine ya fito da giwaye, da ya taho da giwaye ya aje giwayen a wajen garin Makka, ya tura a sanar da cikin gari cewa gashi zai zo yaƙi. Ai ba yaƙi ya zo ba, ya zo ne ya rushe ɗakin Ka'aba. Amma idan sun ƙi su fita su bar garin, in sun ƙi zai yaƙe su. To daga cikin abin da ya yi sai ya kama dabbobi, duk wasu dabbobin da suke kiwo a gefen garin sai ya tattare su. To daga shi akwai dabban Abdulmuttalib, kakan Annabi Muhammadu.
Sallallahu
To Abdulmuttalib a lokacin shine kusan sarki a cikin Larabawan Madina gaba, Makka gaba ɗaya. Da ya fito sai ya zo ya same shi, da ya taho ya zo ya same shi a fadarsa. Kawai sai aka ga kwarjinin Abdulmuttalib kakan Annabi ya hana shi zama kan kujera, sai da ya faɗi ƙasa ya sauka. Domin kujeran ba dama ya ce Abdulmuttalib ya hau, kuma ba dama ya zauna a kujera sai na Abdulmuttalib yana zaune a ƙasa. Wannan yasa ya faɗi ya zauna a ƙasa. Abdulmuttalib ya zo ya zauna a ƙasa, ya ce ranka daɗe, me ya kawo ka? Ya ce ni ne sarkin mutan Makka, mun ji labarin ka taho da giwaye da ka zo ka rushe ɗakin Allah. Ya ce to abin da ka sani. Ya ce to me ya kawo ka, kun zo neman alfarma ko na ba? Ya ce ba alfarma na zo nema ba, ɗaki lahu rabbun yahmihi, ɗakin Ka'aba ba namu bane, mai ɗakin yana nan baya bacci. Ya ce amma ni abin da ya kawo ni, raƙuman da ka tare akwai nawa, ina so ka bani abuna.
Yace da na ganka na karaya, na ga girmanka, na ga darajanka, na razana. Amma ƴan wa'innan dabbobin kake magana, ba maganan ɗaki ba. Yace ya dan yi maganan ɗaki bayan ba nawa ba ne, ɗaki mai shi na nan zai kare shi. Wannan yake nuna muku cewa kakannin manzon Allah suna da imani, sun kuma fi mu sanin Allah. Yakinin Abdul Muttalib da mu'jizarsa da mu'jizar manzon Allah sallama da karamcin da Allah ya wa al'umman a wannan lokacin, kuma Allah ya kare su. Yace to shikenan, a bashi dabbobinsa. Aka ba Abdul Muttalib dabbobinsa, sai na Abdul Muttalib ya ibi dabbobinsa ya fita abin shi. Wannan abin ya ba da mamaki mashi Abrahatul Ashram, hankalinsa ya tashi, ya za a yi wannan abin, ya wuce ya tafi. Wannan haka ta faru. Bayan wannan abin ya faru, Abrahatul Ashram ya tafi, an gama komai, ana ganin abu ne kamar yaya ne, kawai wani ikon Allah kuma sai abu na biyu ya sake faruwa. Abdul Muttalib ya tara mutane ya ce musu ɗakin Ka'aba dai Allah ne mai ita, kuma mashi ake bauta, sau ya kai yana da abin shi zai kare mu, za mu ba shi dama, za mu fita, ba za mu yake shi ba. To shi kuma ya kangare, ya dage sai ya zo ya rushe ɗakin Ka'aba. Abrahatul Ashram yana matsowa, yana gangarowa, Allah ya ce farsanna alaihim tsairan ababil. Shine Allah ke gaya mana cewa alam tara kaifa
Kafa, na'am.
Fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. To take Allah ya sa aka ɗebi wasu tsuntsaye a tayrul ababil, suka ɗauko wato duwatsun wutan jahannama, suka zo da shi suna saka ma kowace giwa. Babban giwan tayi tayi ta ki tafiya, amma ya ƙi yadda. To Allah sai ya yaƙe su a cikin jejin, a haka suka faɗi suka mutu. To wannan shekaran duk Allah ya yi ne ba don wani abu ba, don ya buga mutane misali, a samu wani abu na aya da za a na alamta zuwan manzon Allah.
Sallallahu
Allah ya nuna bai ɗakin kaban za a raya ta, ga mai gina ta, ga mai bata kariya, annabi Muhammadu. Shine Allah ya yi wannan aya ta faru kafin haihuwar manzon Allah. Shi yasa Allah ke buga misali da wannan shekaran. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, baka gani ne ya Rasulullah? Wani irin girma na biyu da Allah ya yi na annabi Muhammadu, sai Allah yake cewa wani irin girma da Allah ya wa manzon Allah a ciki, da Allah ya tashi ba wa manzon Allah labari sai ya tambaye shi istifhami taqriri. Alam tara kaifa, shin annabi baka gani ne lokacin da kaza ya faru? Ai kana gani. A ka'idan malamai abin da Allah ke tabbatarwa, ya Rasulullahi, ai kana gani yanda Ubangijinka yayi da ashabul fili. Fa ba a haifi annabi Muhammad ba a lokacin, bai zo duniya ba, amma Allah yana bashi labari. Wannan ya ishe mu girma na annabi da faɗin da Allah ke gaya mana, allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, wanda malamai sun tafi irin su Abdullahi bin Abbas, min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajtuka nabiyya. Allah ya halicci manzon Allah tun annabi Adam, manzon Allah yana tasbihi a tsatson iyayensa, yana sujjada, yana komai har zuwa haihuwarsa. A lokacin da aka haife shi daga 'ya'yan annabawa manzon Allah yake, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan ruwaya shi ma ya tabbata cewa a shekaran giwaye, shi wannan Musa al-Khawarizmi yana faɗin cewa manzon Allah ya zo ne a lokacin ashabul fili sun zo garin Makka da kwana 13, bayan nan tukunna manzon Allah sallama sai ya zo. Wannan wasu sun faɗa da yawa, wasu sun ce ranar Lahadi, wasu sun faɗa abin da suka faɗa, wasu sun ce Juma'a. A duka wannan maganan bai inganta, kamar yadda annabin ya tabbatar cewa ranar Litinin ne. Ibn Sa'ad da Ibn Asakir da Abi Ja'far al-Baqir rahimahullah wa radiyallahu ta'ala anhu, Abu Ja'far al-Baqir ahlul bait, yana cewa kana qudumu ashabil fili fi nisfi min al-Muharram. Zuwan ashabul fili sun zo ne kwana 15 ga watan al-Muharram. Wa maulidu rasulillahi, maulidin annabi kuma bayan kwana 55. Alhafizu Dimyadi ya tabbatar da wannan. Wasu kuma suka ce kwana 40, wasu suka ce wata guda ɗaya da kwana 6, wasu kuma suka ce kwana 10 bayan ashabul fili, wasu suka ce kwana 30, wasu suka ce kwana 40, wasu suka ce kwana 70. Ala ayi halin dai yayi an haifi manzon Allah bayan wannan rikicin giwaye ne. Wasu suka ce bayan nan da kwana 12, wasu suka faɗi kwana 23, kowa da abin da yake faɗi. Amma shi ma wannan sai ka ce ba yi amal fili ba? An yi amal fil. Rashin tahdidin lokaci ba shi yake nuna cewa ba yi ba. Wannan yana cewa tabbacin an yin ne dai, kuma ruwaya yake zuwa abin da shekarar 1000 malam ai an daɗe. Allah ya taimake mu. To anan akwai abubuwa daban-daban wanda Yana nan gaskiya da yawa, idan mun ce za mu faffaɗa a lokaci zai yi mana.
Haka nan.
Amma idan muka duba maganar al-Imam Zahabi, shi ya kawo magana shi ma wanda yake ya ɗan yi hannun riga da maganganun malaman tarihi.
Na'am.
Amma malamai mafi inganci abinda muka tabbatar sun tabbatar akan yadda ya faru. Abu Abdullahi ibn al-Hajj, akwai wata latifa da za mu faɗa anan akan haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata latifa, akwai wani fa'ida na haihuwar Annabi. Wani Hafiz ibn al-Hajj yana faɗi a cikin al-Madkhal nasa.
Na'am.
Yace idan mutum ya ce menene hikima da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala
Na'am.
ba a haifi manzon Allah a watan Ramadan ba, bayan watan Ramadan ita ce watan Alƙur'ani.
Na'am.
Me yasa ba a haifi manzon Allah a watan Al-Muharram ba? Me yasa ba a haife shi a cikin ash-shuhur al-arba'a al-muharrama, watan arba'atun hurum?
Na'am.
Akwai watanni wanda suke masu alfarma kamar irin Rajab, kamar irin watan Al-Muharram, Zulhajji, Zulqa'da, wayannan watanni wanda suna nan da alfarma. Me yasa ba a haifi manzo Allah nan watannin ba? Me yasa kuma ba a haife shi a watan Ramadan ba? Tunda watanni ne masu daraja.
Na'am.
Ibn al-Hajj sai yake cewa khussa mauliduhu bi shahr rabi'in. Akwai hikiman da Allah ya sa bai turo manzo Allah a watan Ramadan ba. Akwai hikiman da ya sa Allah bai sa an haifi annabi a watan Ramadan ba.
Na'am.
Bai sa an haifi annabi a watan Zulqa'ada ko Zulhijja ko wasu watanni wanda a da wa'innan watannin su ne watanni masu daraja. Yace me hikimar? Allah ya yi haka ne domin ya nuna wasu irin falala. Shi annabi Muhammadu ba a san a ce domin watan Ramadana ne Allah ya girmama shi.
Sallallahu. Na'am.
Watan Al-Muharram ko watan Zulqa'ada ko watan Zulhijja ko watan Rajab, ba wannan bane. A'a, Allah yana so ya nuna muku shi makaninsa ƙa'imi ne a wajen Allah.
Na'am.
Shi annabin shine watan yake girmama da shi. Ba dan manzon Allah ba ma waye san wani girman watan Ramadan? Ba dan annabi ba san girman watan Al-Muharram, Rajab, waye san sun girman su? Shekaran kansa waye san sa? Kwanan sakan ma waye san sa? Balle sauran abin da zai hada sakan.
Na'am.
Manzo Allah shi sa Allah turo shi, bai turo shi ran Juma'a ba, a haife shi ran Juma'a ba. Idan kana ganin ran Juma'a rana ne mai daraja, to bai kai ranar Litinin da aka haifi manzon Allah ba.
Na'am.
Domin shi ranar Juma'a ya sami girma ne da haihuwar Annabi Adam alaihi salam.
Na'am.
Sannan a wannan ranar Juma'a aka yafe wa Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Sannan rana ne da musulmi suke haɗuwa. Shi kuma ran Litinin shine silan samun alkhairin ran Juma'a.
Na'am.
Sai Allah ya girmama annabi, sai ya haifo shi a ranar Litinin, ranar da ba ita bane ran bautan Majusu ko kuma ranar bautan Nasara ko Yahudu, kamar Lahadi da kuma ranar Asabar rana ne na bauta. Sai aka samu ranar Litinin shine ranar Litinin.
Na'am.
Shi yasa malamai suke cewa idan ka kula da ranaku kirge ne, al-ahadu shine na farko, al-ithnaini shine na biyu. Sai suka ce Allah ba shi da na biyu, amma a lissafi in da ka kawo Allah dole da ka biyo da Annabi Muhammad a bayansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan malamai su ma suna cire abubuwan da suke cirewa a cikinsa.
Na'am.
Allah ba shi da na biyu, shi Allahu ahadu ne. Amma kuma idan da ka kawo Allah, kakan kawo manzon Allah a na biyu.
Na'am.
Sai aka yi manzon Allah ranar Litinin, yawmul ithnain, rana na biyu. Saboda Allah shine al-ahadu, shi yasa ba a haifi manzon Allah ranar al-ahad ba.
Lahad ba, na'am.
Wannan su ma malamai da irin hikimar da suke kawa. Al-Hafiz Ibn al-Hajj, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a cikin al-Madkhal, ya kawo wannan magana. Yace walam yakun fi shahr Ramadan alladhi unzila fil Qur'an wa fi lailatul qadri wa iqtassa bi fada'il idda wala fi al-ashhur al-hurum allati ja'ala Allahu laha al-hurma yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard wala fi. Yace fal jawabu, amsa shine ma warada fil hadisi, ya tabbata hadisi anna Allah ta'ala khalaqa ash-shajara yawm al-ithnain.
Na'am.
Allah ya halicci wato bishiyoyi ne a ranar Litinin. Wa fi zalika tanbihun azim, a wannan ranar akwai abin girma mai kyau. Wa huwa anna khalqal aqwati wal arzaqi wal fawaqih wal khairat allati yamtaddu biha banu adam wa yahyuna wa yatadawuna wa tansharu suduruhum li ru'yatiha wa tadibu biha nufusuhum wa taskanu khawatiruhum indaha inda ru'yatiha wa litmi'inani nufusihim litahsili ma yubqi hayatuhum ala ma jarat bihi hikmatul hakim subhanahu wa ta'ala. Yace idan muka duba a hadisi kuma Allah manzo Allah ya tabbatar da cewa ranar Litinin Adam zai samu ya ce ya amfane shi a jikin shi ranar Litinin aka halicce shi.
Na'am.
Yace to Allah subhanahu wataala yayi haka ne hadha al-yawm qurratu aynin bi sababi ma wujida min al-khair al-azim wa barakati shamati al-ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yayi haka ne domin manzo dukkanin jiki, duk abin da dan adam da shi zai rayu sai ya zamto albarkacin manzon Allah wannan ranar Allah ya girmama shi.
Na'am. Na'am.
Yace na biyu, anna zuhurahu sallallahu alaihi wasallam fi shahr rabi'in, manzon Allah ya zo ne a wata zahiratun liman tafattana laha bin nisbati ila ishtiqaqi lafzati rabi.
Mm.
Akwai abin lura, alama mai kyau ga duk wanda ya tunani zai gane cewa ranar Litinin Allah kuma a watan Rabiul Awwal, to ishtiqaq na lafazin arrabe, bazara ko kaka, lokacin dukkanin alkhairi ya zo an girbe su, a wannan lokacin manzon Allah an tsinke ma kowane al'umma an karar da shi, to ainihin yabanyan ku al'umman manzon Allah ku ci. Wannan shine abin da ake nufi da Rabi'u da annabi ya zo. Idh inna fihi tafa'ulan hasanan wa bisharatan li ummatihi sallallahu alaihi wasallam, domin a cikin sa akwai tafa'uli mai kyau, akwai kuma albishir ga al'umman manzon Allah.
Na'am.
Wannan yasa Ali Allah ya kara masa yadda yana cewa li kulli insanin min ismihi nasib, kowane dan adam a sunansa akwai rabo da zai samu a cikin aikin sunan.
Mm.
Hadha fil ashkhasi, wannan a jikin mutane kenan, wa kadhalika fi ghairi, haka kowane abu a sunansa.
Na'am.
Wa idza kana kadhalika, idan ya zama haka, fa faslur rabi'i fihi tanshaqqu al-ardu amma fi batniha. Lokacin kaka, a lokacin ne ƙasa take budewa, ko bazara kai take budewa ta faɗi duk abin amil maula daga ni'iman Allah madaukakin sarki,
Na'am.
allati bi haqwamul ibadi, wanda a cikin sa ne ake samun dukkanin alkhairi na bayi.
Na'am.
Ibn al-Hajj ya kawo maganganu da yawa. Karatun mu insha Allah a iya nan da mu tsaya, kasancewar mun ɗauki
Insha eh
insha Allah a lokaci na gaba in Allah ya kai mu mun samu lokaci za mu sake fi.
eh To, shin ce albishirinku masu saurare.
Na'am.
Albishirinku masu saurare, har wai dai kuna sauraron mu ne kan Africa TV kan Facebook, kuna samun mu kuma kan Ko Charity Foundation kan Facebook, kuna samun kan YouTube kan Africa TV kan YouTube, kan TikTok kuna samun wurin Alhaji Africa kan TikTok da kuma kan ya ke ce kuna samun kan www.tankofm.com. Ni ne naku Alhaji Africa, na tare da mai martaba Saidi Sheikh Ado Musa daga ƙasar Najeriya, Nasir Ado Musa daga ƙasar Najeriya, muka tattaunawa kan batun Maulidi da abin kumsa. To, kuya kuma ni waya wanda ke da tambaya ko karin bayani, kuya kuma ni waya kan lambar da na sa kan Facebook. Amma kamin dai doki wanda ke kan wayar ta ko. Tambaya na da nake da shine Saidi shine a wasu na magana cewa kamar yadda ake shirya Maulidi lokacin Maulidi, yadda ake shirya Maulidi a zo ana wazi ana fara tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna nuna cewa kamar so da yawa ana bar ana suka ce wai bid'a ne tunda annabi bai yi ba. Yasa wani irin magana kake da shi wai annabi ya zama bid'a?
To,
Na
da farko Alhaji Afirka, wannan tambaya a shine annabi bai ba ba hujja ba ne a musulunci.
na
Mutum ya ce annabi bai kaza ba ba hujja.
na
Abu na biyu kuma shine taron jama'an ne ba kyau ko faɗin manzon Allah ne, menene laifi a ciki?
na
Amma kafin in ba da amsa shine a nan ana yin taro na mitin akan abin da ya shafi kasuwanci.
na na
A yi labari, ana labarin yadda za a samu kuɗi, abin da ya shafi irin su
na
cryptocurrency. Ana yin taro na duk wannan ana yi, duk bai zama bid'a ba. Hatta shi kanshi ana yin taro don gina masallaci. Ana iya yin taro domin wani abu, duk abubuwa da ana yin masa taro. Idan wa'azin ne ma ana yin wa'azin ƙasa.
na
Ana yin taro Domin abubuwa daban-daban, duk wannan bai zama abin da ba kyau ba. Duk tara sabon nan da yake bai taɓa gaya musu falalansa ba.
Na'am.
Kalman cewa an yi a da sunan maulidi. Maulidi, to cire sunan maulidin, cire sunan maulidin in sunan ne da ka, cire sunan maulidin, an taro laifi.
Na jama'a
Tafsiri da aka zo da Alqur'ani, Alqur'ani.
na Jama'a ku gafarce yana mini internet ta wurin shi nan ne. Yana min internet internetin ka ta wurin ka na ya bar magana wani bin she ba mu ji, amma bismillah, yanzu muna jin ka da kyau.
Na'am, na'am.
Na'am.
Ana yin tafsirin Alqur'ani, shi ma taruwa yi ba, bai taba gani ba, bai da aran man da yake bai zuwa ya zo na yana fassara musu, kuma ana yi.
Haka nan.
Ina yi, kana yi, malamin ka yana yi.
Na'am.
Kalman wai sai ana maulidi ne zamu dage mun kawo hujja, ya zama wasan yara.
Na'am.
Idan mutum sauran ake yi bai damu da ya an kawo dalili ba.
Na'am. Na'am.
Amma a haɗu a faɗi darajar manzon Allah ya inganta ƙofar gidan annabi, ba a wani waje ba, ƙofar gidan annabi.
Na'am.
Suka zauna suna zaune, sauran suka fara cewa abun mamaki, Allah ya girma Annabi Adamu,
Na'am.
ya zaɓe shi. Bi'ajaba min anna Allah takhaza Ibrahima khalila. Wannan yace ma bi'ajaba min anna Allah takhaza Isa ruhan minhu. Wannan yace wa Adamu istafahu Allah. Wannan yace wa Nuhu. Ɗaya yace abun mamaki, Allah ya girmama Annabi Adamu, ya zaɓe shi.
Na'am.
Ɗaya ce wannan ba shine abun mamaki ba, Annabi Isa fa ruhin Allah ne. Ɗaya ce a'a kai Annabi Musa yayi zance da Allah. Ɗaya ce Annabi Nuhu kaza. Kowa na faɗin darajar annabawa.
Na'am.
Manzo Allah duk yana jin su. Ba mutum ɗaya ba, sun taru ne.
Na'am.
Da annabi zo bai ce musu ‘yan bid'a ba, me yasa kuka taru kuke faɗin falalan annabawa kaza da kaza? Manzo Allah abin da ya musu, manzon Allah sai yake cewa faɗa, kuna faɗin falalan annabawa, kuna faɗin Annabi Adamu Allah masa kaza, Musa kaza, Nuhu kaza, wani kowa ya faɗa.
Na'am. Na'am.
Yace duk abin da kuka faɗa haka ne, amma ni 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 ni, in ji manzon Allah.
Na'am.
Yace fa ana habibullahi wala fakhra, Adamu wa man dunahu tahta liwa'i yawm al-qiyamati wala fakhr,
Na'am.
shaqqu anhu al-ard yawm al-qiyamati wala fakhra, ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in wala fakhra, wa bi yadi liwa'ul hamd yawm al-qiyamati wala fakhra. Annabi na cewa ni ne wanda farkon wanda ƙasa da ta tsage ya fito, ba alfahari nake ba. Kun manta ba ku faɗi wannan ba. Ni ne wanda Annabi Adamu da duk annabawa za su zo a bayana, ba alfahari nake yi ba. Tuta ranar tashin alkiyama, tutan godiya, ba alfahari nake yi ba.
Na'am.
Ni ne wanda da Annabi Adamu da dukkanin annabawa suna ƙarƙashin tutan da zan riƙe ranar tashin alkiyama. Ba sallama ya ce ni ne farkon wanda Allah zai ceta, ni ne kuma farkon wanda za a ba wa ceto.
Na'am.
Wannan ma ba alfahari nake ba. A nan hadisi ne ya tabbata manzon Allah sahabbai sun taru suna ma faɗin falalan annabi ya zo same su bai ce bid'a kuke yi ba.
Na'am.
Sannan kuma manzo Allah sallama ma ya zaunar da su ya ci gaba da gaya musu falalansa. To ya dan uwa, idan har manzon Allah zai tara sahabbai ya gaya musu falalansa, to yaya za mu yi mu bara faɗi falalan annabi ba?
Na'am.
Kowa ba. Yanzu kawai na ce maka to shikenan ku zo ku zauna in karantar da ku maths, ku zauna in karantar da ku biology, in karantar da ku mathematics, in karantar da ku science, physics,
Na'am.
wanda ma ba tarihin annabi ba ne. In dai kai ba in menene baka nemi hujjan a karantar da kai science ba, sai hujjan a karantar da kai girman annabi ne in an gaya maka shine kita gama hankali. Don an faɗi tarihin annabi, an faɗi darajar annabi, an faɗi girman annabi. To wallahi ko da kafiri ne ke faɗin girman manzon Allah sallama, ka zauna ka ji ka
Na'am.
nawa ne wanda akan tura su je su yi karatu akan pilot, su karanci abin da ya shafi jirgin sama, kuma a ce muku kuna da lada.
Na'am.
Nawa suke zuwa su karanci abin da shafi ilimin likitanci, Likitancin nan kuma da hassu suna da lada, sun je sun taimaki musulunci, da ce kun je ku taimaki musulunci.
Na'am.
Wannan ba a tabbatar neman dalili ba he akan Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Saka yan uwa da Allah mu sani akwai abubuwan da wani babban malami ne a nan daga cikin malaman Wahabiyya ko malaman Salafiya ya faɗi wani magana, ya ce ya fahimci cewa kalman bid'a an faɗi manzan Allah, ya ce yana ganin akwai wani abu a nan, ku kula fa shedan ne ke sa ku. To gaskiya da ranka ya ɓaci, to Allah ya sauƙi. Na'am.
Amin. To tambaya kuma da nake shirya, tunda mu ana batun tarihi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma na nuna cewa kuma wai iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai ba musulmi ba ne, ba musulmai ba ne.
Na'am.
Wani abu ne hujjanka kan wannan kuma?
A'udhu billahi da wannan magana.
Na'am, me shaitanir rajim. Na'am.
Wannan magana, wato wannan kalma gaskiya, wato kullum duk da aka faɗe ta sai mun yi istighfari. Girman magana.
Na'am.
Cewa iyayen manzon Allah ba musulmai ba ne, wato wannan ba ƙaramin hadari ba ne. Wallahi ba ƙaramin. Da al-Imam al-Bukhari marwayacin hadisi zai kama sunan sai ya kama sunan sai tuna Amina ya rawaito, wallahi nema masa gafara za mu yi, mu tausaya ka gani daga Allah karara wannan laifin hemi ijma'i akan sa laifi ne. Da al-Imam Muslim karara ko ya mace Sayyidina Abdullahi karara.
Jama'a ku gafarce mu, ina min can wurin malam nan.
Da za
Malam ina min can wurin kan nan, internet wurin kan nan. Wani bi shi
mana ruwa ne, ai na gaya ma kafin mu hauro ko ana yin ruwa ne.
Eh, An yanka layi, an yanka wuta haka nan ne. Na bismillah.
Eh wallahi ana ruwa.
Ina ji ka da
Ana ruwa ne amma
Eh, bismillah.
Abin da nace duniya ta ji matsayin da nake faɗa akan iyayen manzon Allah, duniya ta ji daga yau.
Da. Na.
Mu ɗauko Sahih Bukhari ƙarara, sai mu ga a cikin Sahih Bukhari hadisi ƙarara an wa sai a ce mana wai Sayyidatuna Amina a kama sunanta ko a kama su a ce suna wuta, ko kuma magani a Muslim suna wuta. To daga wannan ranar za mu rubuta wa duniya mu ma mu ce mu a duniya wanda dan alkhairin da ya yi na sauran za mu na nema mai gafara wajen Allah.
Na'am.
Aka gafarta masa kuskuren da ya waje kaza, ya faɗa ya aibata iyayen annabi. Al-Imamu Muslim wanda aka ɗauki ruwayansa ake cewa iyayen manzon Allah ne na wanda wannan ruwayar da aka ɗauko aka ce al-Imam Muslim ya rawaito, malamai sun mata kuma ba ta sarraha ta ce Abdullahi ba.
Na'am.
Abi ɗin nan, Abi Lahab ma abi ɗin nan ana faɗinta, ana iya jingina ta ga wani.
Na'am.
Sannan kuma ruwayan kanta tana da ɗungushi a cikin wannan ruwayar, ba karɓaɓɓiya ba ce. Al-Imam Suyuti ya ƙarfi wanda idan muka duba a cikin fi anna abawai rasul fil janna, ina jin littafin da yayi dai malamai sun tabbatar da jawabi mai inganci, domin ayan Alkur'ani ya nuna mana iyan Muslim din kansa abin da ya sa muka ce dole a yi masa tawili kar a zalunce shi.
Na'am.
Ya kawo hadisin Wasilat ibn al-Asqa ta halitta a cikin su ya zaɓi ayan Annabi Ibrahim, ayan Annabi Ibrahim ya Annabi Isma'il, ayan Annabi Isma'il ya zaɓi Bani Kinana, Bani Kinana ya zaɓi Quraishu, Quraishawa, Quraishawa ya zaɓi Ya ce a Quraishawa aka zaɓi ƴaƴan a Quraishawa, ya ce ni ne zaɓaɓɓen su.
Na'am.
Ya ce fa'ana manzo Allah ya ce shi zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓu daga zaɓaɓɓu.
Na'am.
Hadisi an daga annabi ya ce tun da aka yi farkon duniya har kan mahaifiyana da mahaifina ba a taɓa samun wani aiki na saɓan Allah ba.
Na'am.
Musamman abin da ya shafi saba mutunci ma ba a samu ba.
Na'am.
Kuma sannan mun ka kawo abu ɗaya tak na saban Allah wanda Sayyidina Abdullahi yayi. Tak na saban Allah da Sayyidina Amina ta yi da kake murna kake jin daɗi. A karatun da ne wancan karan kuma ina maimaitawa.
Na'am.
Duk wani mukami da ka sani, duk wani mukami tuna Amina alaihi salam ba.
Na'am.
Ba mu ga mukamin da ya kai mukamin Sayyidina Abdullahi alaihi salam ba.
Na'am.
Annabi da girmansa, kowaye wannan annabin, Annabi Muhammad na samansa,
Na'am.
yana samansa. Abin da ya ba wa Sayyidatuna Fatima alaihi salam girma, ita ƴar Annabi Muhammad ne.
Mhm.
Jinin Allah, jinin da ke gudana a jikinsa jinin Sayyidina Abdullahi ne da Sayyidatuna Amina alaihi salam.
Na'am.
Har yau muna ganin sharifai jiko Annabi na ɗauke da jinin Sayyidatuna Amina da Sayyidina Abdullahi.
Mm.
Tunda Allah ya yi duniya ba a yi wata mace da ta zo da alkhairin da sai kuma ba a taɓa yin wanda take son manzan Allah kamar Sayyidatuna Amina ba.
Mm.
Sanda take wa manzan Allah bayan haihuwarsa ta ɗauke shi wata 9.
Na'am.
Wanda yake faɗin hakan ko da iyayensa arna ne ba zai faɗa ba. Ban taɓa jin malamin da bari yana zagin ubansa ba.
Mm.
Yana alfahari da tunƙaho da musuluncin Annabi Muhammadu, amma yana iya zagin iyayen manzan Allah. Wala wannan kuskure ne, kuma duk wanda yake kai ya tuba wa Allah. Babban wato zunubi ne ran kiyama a same ka kana zagin. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Na'am.
Na'am. Na'am. To, sun ce lokaci ya kai da kamata mu dasa aya zuwa wurin ƙarfe 11 kenan wurin ku. Sai sa mun dasa aya kan shi sa malam mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya kiyaye ka.
Na'am. Iyyakum, jazakumullahu khairan.
Da mu roke kai so a yi muna addu'a, bayan haka nan sai mu dasa aya.
Masha. To abin da muke so na Najeriya, musamman yanda ake ta wato kotu suna ta yanke hukunce-hukunce abin da ya shafi gwamnoni da 'yan majalisu da makamantansu.
Na'am. Na'am.
To muna roƙon addu'a ga musulmin duniya baki ɗaya, albarkacin wannan wata, albarkacin wanda aka haifa wannan wata Annabi Muhammadu, albarkacin wanda aka saukar masa Alƙur'ani, albarkacin sahabban manzo Allah da muna roƙon Allah subhanahu wataala ya zaɓa mana shugabanni na gari wanda aka ba su mulki.
Na'am.
Allah subhanahu wataala shine Allah. Allah muna roƙon ka zaɓa mana alkhairi, kada ka sa mana abin da za mu zo mu. Allah subhanahu wataala kuma ya zo da ƙasashen mu lafiya.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya sa dukkanin inda muke mu samu nutsuwa da aminci.
Na'am.
Allah ya haɗa kan al'ummar musulmai, ya sa su gane cewa mafita ɗaya ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
na rarrabuwan kai da kuma kiyayya da gaba. Ta kai ga za ga musulmi yana kin ɗan uwansa musulmi fiye da yanda yake kin wanda ba musulmi ba.
Na'am.
Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Kullum muna kira ga al'umma su sani saɓani ba shi ke nuna cewa an rabu ga baki ɗaya ba.
Haka ne.
Allah da kansa ya tabbatar a Alƙur'ani cewa dole ne mu yi saɓani dan haka ya halicce mu. To kada ya zama kuma mu yi amfani da saɓanin ta hanyar raba kan al'umma domin wani biyan bukatunmu.
Haka ne.
Idan aka ce baka yin maulidin manza, ka kame bakinka, kai baka gane ba, wannan ba laifi ba ne.
Na'am.
Ibada da yawa wanda in ka ce kai ba gane ba, a wajen Allah ma ba za maka uzuri, za ma uzuri. Amma ya zama abu mai kyau, Allah yana son sa, annabi na son sa, kai kuma ka dinga zagin abin. To lalle wannan ko baka da magaba har zuwa kan Muhammad ibn Abdul Wahhab ba taɓa samun malamin da ya fito ya tsine wa maulidi gaba ɗaya ba.
Mm.
Amma a yau an samu wasu suna iya zagin maulidi. Ibn Taymiyyah al-Harrani, wanda shine yake da mafiya yawanci, ya tabbatar da cewa maulidin annabi ana samun lada, duk wanda ya maulidi kuma zai samu lada. Amma yau ga mutum yana ce almajiransa ne, na kafirta maulidi, na tsine wa maulidi, na bid'antar da maulidi, na zagin maulidi. To yana da kyau mu sa wa ranmu cewa ba kullum ne muke kan daidai ba.
Mm.
Duk ran da kai kuskure aka nuna ma kuskuren ka ka gyara. Wannan shine abin da ya kamata mu kasance.
Na'am.
Almajirin Ibn Taymiyyah ne ya rubuta suna littafi mai suna guda Maulidu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya magana akan maulidin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ya rubuta littafi a cikin Siyar A'lam an-Nubala, Na Imam Zahabi ya buɗe babi, kusan babi guda uku yayi, yana babu maulidi Mubarak. Ibn Kathir ya sake tabbatar a cikin littafinsa shi ma Al-Bidaya wan Nihaya na maulidin manzon Allah, babi akan maulidi. Ka bai kai ba shi ke nuna babu abin ba.
Na'am.
Abin da ilimin ka ya kai kuma ba shi ke nuna ka fahimce shi daidai ba. Saka mu yi ƙoƙari mu yi ladabi gaban ilimi.
Na'am.
Sannan nawa ne ake yin bikin Kirsimeti baka yi ba, bai cutar da kai ba, ko ba a samu fitina ba, ka bar su sun yi abun su lafiya lau, ba su zage ka ba, su zage addinin ka ba.
Na'am.
Wa annabi sallallahu alaihi wasallam ake yi. Wanda suke maulidin nan sun faɗi kyakkyawan manufansu. Abin da ake jinginawa na maulidi, abin da dace haɗuwan maza a shaye-shaye, kin sallah, yanda ake ta faɗa, mu ba mu san wani haɗa maza da mata ba, ba mu ce wani yayi shaye-shaye ba.
Na'am.
Shi yasa an ka kalle mu ma baka ganin alaman wannan abubuwa. Sannan ba mu ce ana yi, mu ba rawa muke yi ba, ba kiɗe-kiɗe muke yi ba, muna tafiya ana zikiri.
Na'am.
Kuma sannan rawan ma ba haramun ba ne. Kai ma kana yin rawan an sa waƙan budurwarka, in ka yin waƙan siyasa, to menene laifin? Mu mun yi ne kawai a lamarin annabi, kai ka a wani lamari. To shikenan sai mu zauna mu fahimci juna.
Insha Allah.
Wanda kuma wani kai ke baka isa ka hana shi ba. Muna rayuwa ne a ƙasa mai yanci. Rayuwar Najeriya ƙasa ne na freedom, kowa an yadda masa addini,
Na'am.
amma ba a halatta ma ka zagi addinin wani ba. Allah ya taimake mu.
Amin.
A hukuma muna
Amin.
ba su shawari domin samar da zaman lafiya. Bayan da za a yi mutum na mulkin manzan san shi abin da yake ganin na abu ne mai girma, kuma yana ganin kimanka, ko ka faɗi wani magana mai kyau ma ya amfani da shi. Wannan yasa yanzu na yanzu an kusa a ce ba manya a cikin mu. Da ga mutum shehi ne, bawan Allah ne, yayi jika da mutum, kaga mutum yana zagin sa. Duk dalilin irin wannan abubuwan ne ke kawo. Yana da kyau mu ka girmama ra'ayin dan uwan ka, girmama naka. Ba iya Najeriya ba ne fa aka samu saɓani, akwai a Misra, akwai Iran, akwai Makka, akwai Madina, hatta Amerikan nan akwai addinai daban-daban.
Haka. Na'am.
Ba mu ce dole ya kai murna da samuwar manzon Allah ba, amma Allah ya taimake mu, Allah ya mu dace.
Na'am.
Yan ruwa ya zo ya cinye gari.
Haka.
Yan uwan mu a ƙasan Morocco mun ga yadda aka yi girgizan ƙasa zuwa Allah ya yafe musu, ya gafarta musu, mu ma ƙarshen mu Allah ya sa ta yi kyau.
Amin.
Subhanakallah anta astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.